Gama da ita sai a kan tambaya.
Wannan shi ne.
Da haka, masu girma, ni abin da na ce shine ba a haifi Annabi da shayi ba, ba a haife shi da yanke cibi ba, ba a haife shi da kwalli ba. Wannan magana ba ni kaɗai na faɗe ta ba, ina da magabata tun daga cikin sufaye har zuwa waɗanda ma ba sufaye ba na malaman musulunci wanda duniyar musulunci ta yarda da su. Ranka ya daɗe, tare da dukkanin girmamawa, dukkanin wani nassi da zan karanto daga littafi, za mu ba da kwafi na shafin littafin da kwafi na bangon littafin don a bibiya a gani haka ne. In kuma ana buƙata, muna da littafin, sai mu ɗauko shi ma mu miƙa sai a karanta. Littafi na farko da yake hannuna, littafin Al'alimul Allama Shihabuddin Ahmad ibn Hajar Al-Haitami, wanda ya rasu hijira Annabi tana da shekara 974. Ibn Hajar Al-Haitami sufi ne, kamar yadda Al-Imam Al-Alusi ya tabbatar.
Ko ce ma.
Ibn Hajar Al-Haitami a wannan littafi nasa mai suna Ashraful Wasa'il ila Fahmi Shama'il, juz'i na 10, gashi a hannuna. La, ba wannan ba shine adadin juz'in ba. Wannan mai juz'i guda ɗaya ne. To a cikin wannan littafi mai a shafi na 32, a babu ma ja a fi khalqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo akan halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kasance, sai ke cewa: wa qad akthara an-nasu min al-akhbari wal athari al-mawdu'a, mutane sun yawaita wajen ambato na labarai da hadisan ƙarya, wa shadidati dha'fi, da masu tsananin rauni, fima ya ta'allaku bi hamlihi, cikin abin da yake da alaka da ɗaukar cikin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa ta yi, wa maulidihi, da haihuwarsa, wa rada'ihi, da shayar da shi, wa ghairiha, da ma wani wannan. Sai ce: walam yasiha fi zalika illa akhbarun qalila, ba abin da ya inganta na waɗannan labarurruka da da yawa ake gaya wa mutane sai ‘yan kaɗan. To wannan littafi na farko kenan. Littafi na biyu shine Kamalul Farah wasururi bi Maulidi Mazharin Nuri na Ahmad Alhaj Al-Ayyashi Sukairaj, wanda Sukairaj sufi ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ga abin da yake faɗa a wannan littafi nasa a shafi na 4, sai ce: wa qadista hasan al-afadilu min ahli ilmi, manya-manyan malamai sun ga kyawun zikira ma warada min al-athari fi zalika, ambatan abin da ya zo a bayanin maulidi. Yace tanwihan bihi, dan a yada shi a cikin mutane, wa tanwiran lil fahmi, kuma dan a haska fahimtar mutane da shi. Sai ce: wa in kana la yakhlu ba'du zalika min da'fi sanadi, tare da yawan waɗannan sanadin su bai inganta ba, aw wada'in fi sina'ati al hadithiyya, kai ma da yawan su ƙarya ne. Wannan ɗan ɗariƙar Tijaniya ne ya tabbatar da haka. Wannan littafi na uku da yake hannuna sunansa Irshadu Talibin Najib ila ma fil Maulidin Nabawi min al Akazib. Mawallafinsa shine Abdullahi Siddiq Al-Ghumari, sufi ne ɗan ɗariƙar Shazaliya, kuma akan maulidi ya rubuta shi. Ga abin da yake cewa a shafi na biyu na littafin, shafi na 1 zuwa shafi na 2, yake cewa: walamma kana al-kadhibu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-kaba'ir al-azima, yayin da ƙarya ta zamo ga Annabi na daga cikin manya-manyan zunubai munana, bittifaqil muslimi, akan haɗuwar dukkan musulmai, wali anna ulaika al-mu'allifina, kuma saboda wa'annan masu wallafe wallafe, lam yudriku kadhba tilka al-ahadith, basu riski ƙaryar waɗannan hadisai ba, allati jalabuha, waɗanda suka jawo su suka sa su a littattafansu, wa kathurat tirarun nasi biha, kuma mutane sun ruɗu da irin waɗannan hadisai, wa ja'alu qira'ataha, har suka mai da karanta irin waɗannan hadisai, wa taganni biha, da yaɗa su da rera su, daidanahum, shine abin da yake gaban su, fi hafalatil maulidi, a filin maulidi, allati tuqamu fil biladil islamiyya, waɗanda ake yin su a garuruwan musulunci. Sai ce: ra'aitu, sai na ga, an unabbiha alaiha, in faɗakar game da irin waɗannan abubuwa, wa udahhira aljanaba nabawi, kuma in tsarkake janibin Annabi, min nisbatiha ilaihi, daga jingina masa su.
Wan nabiyyu, domin shi annabi, ajallu, ya fi ƙarfi, min ayyum daha bil kadhibi, a yabe shi da ƙarya, wal khurafati, da ƙage-ƙage.